Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib da zaran ka buƙaci ganinmu. A yau dai ba mutuwar ba ce kamar da yadda muka ambata, amma dukkan wani abin alhini ko kuma wani abin jajantawa wanda in ya same ka babu laifi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba hakan komai yake nufi ba face kana nuna tawari'u ne da kuma komar da komai ɗinka zuwa ga mahaliccinka, cewa daga gare shi kake kuma gare shi za ka koma. Yau dai jawabi ne muka kawo muku akan hatsari da jaruma Khadija Aminu ta samu, wanda hakan ya sa tana kwance a asibiti tana karɓar magunguna. A daidai wannan lokaci da muke kawo muku wannan jawabi dai, jarumar haka tana ta buƙatar wato addu'arku a wannan gaba, domin hatsari ne wanda ya ritsa da ita a cikin motarta, yayin da kuma ta samu raunuka a jikin jikinta. Ko ba komi tana buƙatar addu'ar ku da fatan Ubangiji ya tashi kafaɗinta ya kuma wadata ta da ingantacciyar lafiya. A koda yaushe muna ƙoƙarin kawo muku yayin da aka samu ko da rasuwa ko wani rashin lafiya ko kuma wani al'amari na daban, ba don komai ba domin kusan al'amarin da ake ciki, kuma mun tabbata bakunan ku masu albarka idan kuka sa su kuka yi addu'a ana samun dacewa da kuma waraka. Khadija Aminu dai kamar yadda kowa ya sani ta samu wannan hatsari ne a hanyar da take ƙoƙarin tafiya zuwa wata jiha ta daban, wanda Allah ya haiko mata da wannan hatsari. Da fatan za ku saka ta cikin addu'ar ku kamar yadda muka ambata. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya ya kuma kare dukkanin musulmi baki ɗaya, ya kare mu mu ma daga faɗawa cikin abin da zai zamto ba abin alkhairi ba gare mu. Allah muna roƙonka ka yafe mana dukkanin zunubanmu, ka shirya da mu shirin addininka. Allah muna roƙonka kar ka karɓi rayuwarmu Allah sai ka yarda da aikinmu ko da ƙwaya ɗaya ne. Ya Allah muna ƙara roƙonka kar ka karɓi rayuwarmu ya Allah sai ka yarda da mu, ka yarda da aikinmu, ka yarda da al'amuranmu, ka tabbatar da mu akan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah ya Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Haza bisalam daga nan Taskar